Wata ga wata. Ba za mu bari duk jirgin da ya biya Iran haraji ya wuce ta Hormuz ba, cewar Trump. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa za ta tare duka jiragen da suka yi yunƙurin wucewa ta Hormuz ko barin mashigar. Cikin wani dogon saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce, ganawar da wakilan Amurka da na Iran suka yi a Pakistan ta tafi daidai tun da fari, inda aka amince da sharuɗɗa masu yawa, amma da aka zo kan batun nukiliyar Iran komai ya rushe, wanda kuma shi ne muhimmi. Shugaba Trump ya ci gaba da cewa tattaunawar ta kai matakin amincewa da wucewa ta mashigar Hormuz. Amma Iran ta ƙi amincewa da hakan, inda ta ce wai akwai nakiyoyi da ta dasa a wasu wuraren da babu wanda ya san su sai ita kaɗai. Shugaban na Amurka ya ce ya umarci rundunar sojin ruwan Amurka ta hana duk wani jirgin ruwa da ya biya haraji ga Iran wucewa ta wurin. Sannan ya ce sojojin ruwan na Amurka za su fara lalata nakiyoyin da Iran ta dasa a cikin ruwan mashigar. Duk jirgin da ya biya haraji ga Iran ba za mu bari ya wuce lami lafiya ta mashigar ba. Kuma duk ɗan Iran ɗin da ya kai mana hari ko kan wani jirgin ruwan zaman lafiya zai fuskanci fushinmu, in ji shi. Ya ci gaba da cewa nan ba da jimawa ba za mu fara rufe mashigar. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.